Assalamu alaikum wa rahmatullah. Members ɗinmu na Salinga Pi Community Development Foundation, ina mana fatan alkhairi. Haka members ɗinmu na Salinga Investment Company Limited, ina mana fatan alkhairi. Haka members ɗinmu na Investment Group, ina mana fatan alkhairi. Actually na yi wannan bidiyo ɗin ne domin in ƙara jawo hankalin members ɗinmu cewa mu yi ƙoƙari mu riƙa bin dokoki da kuma ƙa'idojinmu, kuma mu yawaita karanta manufofin wannan tafiya tamu. Zai taimaka mana ƙwarai da gaske, zai kuma hana mu karya doka, domin mafi yawanci za mu karya doka sai ka ga mutum ya biyo ni ta private yana cewa ayi haƙuri, kaza kaza kaza. Bayan kuma za ka ga wani ma tsohon member ne, to amma baya tishi akan dokokinmu da muke da shi. Kuma idan Rilwanu ya cire ka a group, ka zo kana bi na ta private, ni bani da dama in bi da kai idan Rilwanu ko Ashiru ko Raye sun cire ka. Office ɗinsu ne, ba office ɗina ba ne. Muna da ƙa'idoji a wannan group ɗin, muna da dokoki, kuma daidai gwargwado mukan fito mu gaya muku ga yanda muke so a tafiyar da wannan abubuwa. So haƙƙinku ne yanzu ku yi biyayya, tunda dokoki ne muke da shi a rubuce, kusan guda 18 muke da su, kuma ga manufofin mu. Kafin ma ka karanta ƙa'idojinmu, sai ka karanta manufofin wannan tafiya tamu. So da Allah mu riƙa kiyayewa. Yawwa, na biyu, abin da yasa kuma nake so in jawo hankalinmu shine ba ma so a riƙa ɗauko mana batu na wa'insu groups ana kawo mana nan gidan Salanga. Ba mu yarda da wannan. Mu haramun ne kai mana haka. Kamar yadda mu ma a dokar mu, ina jin na 18 ne ko na 17, na manta, ba mu yadda ka ɗauki abubuwan da muke tattaunawa na cikin gida ka kai wani guri ba. Idan muka kama ka kana haka, we can sue you, za mu ɗauki legal right a kanka. Wannan bidiyo ɗin zai zama mana as an evidence. Saboda haka masu ɗaukan abubuwan mu suna fita da shi, muna dai kallon ku ne. Akwai lokacin da komai fa zai iya faruwa fa, tsakani da Allah, tunda doka ce muka sa a wannan gida namu, ba ma son haka. Saboda haka a kiyaye. So masu ɗauko wasu cases na wasu gidaje suna kawo mana nan, ba ma so, kar ka ƙara haka. Yawwa, ku ƙyale su can su yi solving ɗin problems ɗinsu. Mu ma muna da namu problems na gida, so let's solve our problems by ourselves. Ba mu gama namu ba, amma sai ku ɗauko wasu audios ko wasu wannan wasu. No, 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 we don't do that in Salinga. Mu muna cikin gidanmu ne, muna ƙoƙarin mu yi developing ɗin abubuwa da muke da shi na gabanmu. Balantana a ce ka je kuma ka ɗauko waƴansu abubuwa na waƴansu gurare. Kuma a Najeriya doka ce ka kalli mutum fa ka kira shi da sunan criminal a matsayinka na kai kai, ko ka ce mishi ɓarawo, ko ka ce mishi ɗan 419, ko ka ce mishi mayaudari, ko ka ce mishi duk wasu abubuwa da ka san na criminality ne, haramun ne kai a matsayinka na kai kai. Alƙali ne kaɗai in aka je mutum aka kai shi kotu, shine alƙali ne kaɗai yake da fa wannan yanke hukuncin. Ya kamata mu san haka. Idan waƴansu suka ɗauki legal right a kanku, sai ku ce an zalunce ku, kuma ba zalunci ba ne, ku ne kuka zalunci kanku ta me? Ta bakin ku. Shi yasa Manzon Allah ya ce ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru da bakinka. Manzon Allah ya fi kowa ilimi, ya fi kowa wayo, ya fi kowa hankali, ya fi kowa basira, ya fi kuma kowa hangen nesa. Shi yasa ya ce ka faɗi alkhairi ko kuma ka yi shiru. Kun gani? So don Allah, don so Annabi, mu daina ɗauko waƴansu maganganu muna kawo a gidanmu. Wannan kenan. Sannan kuma kun ga biodata nan da muke cewa a cika, wanda bai cika ba, he is on his own. Lokacin da muka gama tantance iya wanda suka cika biodata, mu a gurinmu su ne full member ɗinmu. Tsakani da Allah nake gaya muku wannan, mu a gurinmu su ne full member ɗinmu, kuma da su za mu yi migration zuwa next level da za mu shiga akan 2026. Idan baka cika biodata ba, ko da wani abu ya zo ya faru nan gaba, kar ka ce ai kai member ɗinmu ba. Kar ka ce kai mai wannan video ɗin na yin shi ne as an evidence. Yawwa, kar in baka cika biodata ba, kar nan gaba ka zo ka ce kai member ɗinmu ne. Shi yasa ko magana da muka yi na caretaker, muna yin shi ne komai ya zama yana nan a rubuce ne a ƙa'idance, ba kawai na jeka da baki mun yi ka ba, a'a. Yawwa, duk da wa'insu da suke da tsohon yayi da Malam Albani ya ce wai ƙwaƙwalwan kaji, wai sai mu yi abu, sai mu riƙa yin abu da baki, ba za mu dinga yin abu a rubuce ba. Wanda yake ga masu bin addinin Musulunci, komai abu nan ce ku rubuta a samu shaida, shine fa muke ƙoƙarin yi. To duk abin da za mu yi, muna ƙoƙari ne mu zamanantar da shi, mu yi shi a rubuce. Kai da aka zaɓe ka, kana da takarda a rubuce. Mu da muka zaɓe ka, mun san ka cika form ne kuma ka cancanta aka zaɓe ka. Wannan shine magana ta gaskiya. Ba ma so mu dinga yi komai a baki, abin nan ya zama babu shaida, duk wannan shirme ne. Dangane da irin da muke ganin abubuwa suna wanzuwa, suna abin nan.
Ba mu san menene Allah yake nufi da Pi Network ba, amma ya jarabce mu. To haka mun yarda kuma muna yi, duk da malaman addini ta kowane ɓangare ba su nuna haramcin shi ba. Saboda haka mun riƙe shi muna yi, ba mu san me gobe za ta haifa ba. Shi yasa muke tanajin goben tun yanzu. Idan kai kana cikin Salinga Foundation, ka je ka ba Salinga, afuwan, ba Salinga, Salinga Pi Community, ka je ka karanta dokokin nan kuma ka kiyaye su. Ka riƙa bin doka da oda. Idan Rilwani da Ashiru Kuraye suka cire mutum, ku daina bi na ta gefe kuna cewa ku ba kuma san me kuka yi ba aka cire ku, da Allah a dawo da ku. No, ba office ɗina bane in dawo. Kowa da ka gani, muna da education sector, muna da skill acquisition, muna da IT, muna da so kowanne a riƙa bin su ana, ba wai komai a ce ni ba. Domin aka ce komai ne zai yi, me amfanin su da aka sa su yi aikin su? So saƙo ne wannan zuwa ga membobin mu ta ko ina. Ku kalli wannan bidiyo ɗin kuma ku ajiye ya zama ku matsayin shaida. Ɗazun nan nake magana da wani daga Sokoto, nace yau Allah shi kyauta baka a duniya, amma kai cikakken member ɗinmu ne. Baka tunanin cewa through your biodata za mu iya tracing ɗinka, mu je gidan iyalinka a kyautata musu ko da bayan baka? Albarkacin ka yi zama da mu, duk wani contribution da ake yi gashi nan in written, ga sunanka, ga abubuwan da ka bayar yana nan a rubuce. Za mu iya gaya ma iyalinka cewa wannan mijin naki ko babanku member ɗinmu ne, yau gashi ba shi. To wayannan members ne suka zo domin su nuna irin zaman da aka yi lokaci yana raye, gashi, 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 gashi. Ba za su ji daɗi ba bayan baka kuma su yi maka addu'a? Amma idan ba mu da biodata ɗinka, how can we trace you? Ba za mu iya tracing ɗinka ba, ba mu san inda kake ba. But biodata ɗinka shi zai nuna mana daidai inda kake da address ɗinka da komai da next of kin ɗinka ma duka. Kuma mu cire gaggawa a rayuwarmu, Salinga members, mu cire gaggawa a rayuwarmu. Yawwa, ba wai yanzu yanzu ba ne. Kai da aka haife ka yanzu yanzu ka tashi? Kafin ma ka fara cin abinci ma sai da ka kai wasu watanni, kafin ka fara tafiya sai da ka kai wasu watanni, kafin ka fara magana ma sai da ka kai wasu watanni ko shekaru, sannan kafin ƙwaƙwalwa ma ya buɗe abu ne sai da ka kai wasu shekaru. To haka rayuwa yake. Mu daina ɗaukan abu da sauri, da sauri, da sauri, is wrong. Muna fata Allah shi taimake mu, Allah kuma ya ƙara haɗin kan community ɗinmu na Salinga. Assalamu alaikum wa rahmatullah.